Ahalin jam'iyyar PDP sun ce duk manakisar da ake yi wa jam'iyyar a Najeriya ana yi ne don daƙile Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, saboda kada ya samu takara a kakar zaɓen shekarar 2027, domin shi ne ɗaya tilo da zai iya zamarwa shugaban ƙasa Tinubu ɗan zani mai wuyar ɗaurawa.
To talakawan Najeriya, ga ku ga jam'iyyar APC, ga Bola Ahmed Tinubu, domin yana son ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya kansa da kankin kansa. Mu kuma wallahi billahi azimu ba za mu yadda ba.
Ganin cewa duk yanda za ta yi sai ta yi yunƙurin raba kawunan su na yanda za a ce kansu bai haɗu ba, don ganin cewa 2027 ba su iya wani abin a zo a gani ba.
Ƙungiyar ƙwadago ta lashi takobin fantsama a titunan Najeriya don gudanar da zanga-zanga kan ƙudurin gwamnatin tarayya na ƙarin kuɗin kiran waya da na data, da suka ce hakan na iya sake taɓa tattalin arziki na talakan da ake mulka.
Ɗan Najeriya da ma'aikacin Najeriya ba su gamsu da wannan ƙari da aka yi musu ba. Za a iya samun mafita kafin ranar da za a yi.
Yau a ce za a ɗauki kuɗaɗe maƙudai a kan haraji a saka a kamfanonin nan, su kuma kamfanonin nan su ɗauki maƙudan kuɗaɗe su saka a kayan su, yau a hana talaka salakan.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya mayar da zazzafin martani ga masu jifansa da wasu mugunyar kalamai da ya ce ya kamata su gane cewar garin tone-tone za su tono abin da zai fi ƙarfinsu a tafiyar siyasar jihar Kano.
Yanzu ka rasa abin da zaka ce da Musa Ilyasu Kwankwaso ɓarawo ya saci agwagwa shekara 50. Shekarar Musa nawa? Kana shekara 10 ko 12, ko zuwa kai kotu zaka je kai shari'a, yana cikin kotun ƙananan yara, shi ba hima da hankali, bai ma san me yake yi ba.
Masu haƙƙi a da musu da haƙƙinsu. Duk ba zai yiwu ba a ce kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi.
Muna tafa da wasu al'amuran siyasa a matakin jihar Kano. Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da ku ta cikin shirin Baje Haja, shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa, da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Kamar yadda aka sani dai, har yanzu jam'iyyun hamayya na kan yunkurin da suke da shi na haɗewa waje guda domin tunkarar zaɓen shekarar 2027, abin da wasu ke ganin sa a matsayin wai abu ne mai wahala, gurguwa da auren nesa. A watan Janairun da ya gabata ne dai wasu jigajigan jam'iyyun siyasa suka yi wani taro a ofishin jam'iyyar SDP mai alamar farin doki, wanda ake tunanin ba zai rasa nasaba da tattaunawa yadda za a yi haɗakar ba. Kuma yayin wancan taro an ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i, wanda a yanzu yake adawa da gwamnatin Tinubu, a harabar jam'iyyar ta SDP. Dalilin kenan da wasu ke hasashen komawarsa jam'iyyar, duk da bai bayyana hakan a zahirance ba. Amma kuma haɗewar da alama a wannan lokaci na neman zamewa jam'iyyar hamayya wani ƙalubale, sakamakon su kansu jam'iyyun na fuskantar rikicin cikin gida da ba zai kai su ganin bayan jam'iyyar APC da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Musamman jam'iyyar PDP, an ga yadda gwamnan jihar Bauchi, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, na musayar kalamai da ministan birnin tarayya Abuja kuma tsohon gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, wanda shi ma jigo ne a jam'iyyar PDP. A wani ɓangaren ma jam'iyyun sun zargi jam'iyyar APC mai mulki a ƙasar nan da yunkurin haifar da rikice-rikicen cikin gida don hana su sukunin da za su iya fuskantar yadda za su tunkari gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To amma wasu ahalin PDP sun ce sun san dalilin da ya sanya ake kunno wa jam'iyyar wuta, saboda babu wanda zai iya karawa da APC sama da Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Cikin wasu kalamai da Mustapha Mai Royal ya yi, ya ce zaluncin da jagororin jam'iyyar APC ke yi musu ba zai hana su ci gaba da yi musu adawar da za su ga ƙarshen jam'iyyar a nan gaba ba.
Duk wannan abin da jama'a suke gani yake faruwa a cikin jam'iyyar PDP, wanda irin su Nyesom Wike da irin su Damagun suke haɗa shi, ba wani abu ne ake yi, kawai ana yi saboda Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, saboda shi ake yi.
Me yasa ake yi saboda shi?
A saboda shi ne mai kahon karan da zai iya karo da waɗannan miyagun 'yan siyasa na cikin jam'iyyar APC. Yanzu ka zo ka ɗau Najeriya ka sa aljihunka, ka mai da dukiyar Najeriya taka da kai da 'yan uwanka. Ai kaga ba daidai bane. Dan haka sun zalunci 'yan Najeriya, sun cuci 'yan Najeriya. Waɗannan jagoran jam'iyyar APC sai suke ganin ba su da wani farin jini ko tagomashin da za su iya cin zaɓe 2027. Sai suke ganin cewa a'a, a hargitsa jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar kada ya samu tikiti ya takara a cikin jam'iyyar PDP. Sannan suke ganin cewar sai sun yi haka sannan za su iya bi su yi wa 'yan Najeriya magudi. To talakawan Najeriya, ga ku ga jam'iyyar APC, ga Bola Ahmed Tinubu, domin yana son ya ƙaƙaba wa 'yan Najeriya kansa da kankin kansa. Mu kuma wallahi billahi azimu ba za mu yadda ba, ba za kuma mu taɓa yadda da wannan tsarin na zalunci wanda ake ɗaukan wasu jihohi a ɗora su akan wasu jihohi.
Amma idan ka faɗa haka, baka gani kuma kanka a jam'iyyar PDP din wasu suna ganin cewar mulkin da kuka yi a baya ku ne ummul aba'isin jefa Najeriya cikin wannan mawuyacin hali, ba su taɓa ba ku dama a nan gaba ba?
Aliyu, ka gaya min cewar wacce kabila muka ɗauka muka ɗora tewa wata kabila mulkin mallaka? Amma mu fa yanzu nema ake a ɗau wata kabila a sa ta tewa 'yan arewa mulkin Yanzu ba gashi ba gwamnoni suna nema su je su sa hannu akan wannan magana haraji, bacin mun san kulumboto ne da kumbiya kumbiya a ciki.
A ina aka yi haka kake wannan zargi? Amma sun ce sun gamsu da duk dokokin tunda an yi wa wasu kwaskwarima a cikin dokokin da aka
Gwamnonin nan fa sai da suka jahilci ma menene a cikin wannan harajin fa. Mu muka dinga fito da abin da yake makale a cikin harajin nan a ɓoye, wanda aka yi kuskunda aka soka. Sai daga baya ma suka fahimci cewar idan aka yi wannan doka fa ba su iya biyan albashi ba, sannan suka shigo cikin ruwan rigimar. Amma gwamnonin nan a baya ƙyale mu suka yi da rigima da Tinubu. Da haka a yanzu ma biyan buƙatar ƙashin kankin kansu ce suka aka cusa domin yadda za a yi su yi tazarce a 2027. Shi yasa suke son su ɗo 'yan arewa su cusa a cikin bala'in da ba za a
Amma ku misali lalle sai Atiku Abubakar ne kawai kuke so ya takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar PDP?
To yanzu in ka je ka ɗauko Bala Ƙauran Bauchi, me zai iya? Waye zai iya? Dole sai
Ba gwamna bane da ake ganin cewar yayi sabi biyu kuma al'umma sun gamsu da shi.
Aliyu, sai ka ɗauko mutumin da yake da karɓuwa wajen al'umma, mutumin da yake da farin jini, mutumin da yake da ƙahon da zai iya karo.
Amma shi Wike da yake neman shugabancin, kana gani ba shi da ƙahon da zai iya bugawa da jam'iyyar APC?
To shi Wike yanzu ba ma wai a ce ka Najeriya ba, ko jihar Rivers bai isa ya ka ba, ma ya shiga jihar Rivers in ya isa. Gashi ga Fubara.
Kuma ai shi siyasar jam'iyyarsa ko kuma siyasar da yake buga, an san cewar jihar Rivers tasa ce.
To ai kowa ya riga ya san Wike ɗan antifati ne, mutanen Rivers ma ba sa ƙaunarsa, ba sa son sa, domin shi kankin kansa da siyasarsa ce a gabansa.
Sai dai waɗannan jawabai na Mustapha Mai Royal sun zo ne a lokacin da Ibrahim Falke, shugaban kamfanin cika ɗan bayan wuya sai daɗi, ke cewar in dai magana ake ta wahalar rayuwa a halin da ake ciki, suna karɓar gashi daga gwamnatin jam'iyyar APC.
Yau dai muna takaici akan halin da Najeriya take. Yau Najeriya ta wada hannun 'yan sari. Yau ina gaya ma, Asiwaju Bola Tinubu ya zo ya lalata ƙasar nan gaba ɗaya, ya rikita ta, ya ɗauko irin su Ganduje sun zo sun damula al'amuran gaba ɗaya. Yau su sanata mai gahi ba abin da suke wa ƙasar nan she zagon ƙasa da maƙarƙashiya. Yau kan talaka ya samu abin da ya kamata ya samu, a ce wai doka haraji wai ta wuce a majalisar tarayya ta Najeriya da sanatoci na Najeriya. Yau a ce za a ɗauki kuɗaɗe maƙudai akan haraji a saka a kamfanonin nan, su kuma kamfanonin nan su ɗauki maƙudan kuɗaɗe su saka a kayan su. Yau a hana talaka salakat. In za ka sai masara, Asiwaju Bola Tinubu ya ɗora maka haraji. Yau in za ka sai gero, Asiwaju Bola Tinubu ya ɗora maka haraji. Abin takaici, taliyan nan in za ka saya daidai da ta ƙasar waje an ɗora maka haraji. Yau maganin sauran nan abin ₦5 an mai da shi ₦50. Yau maltinan nan da za ka sha ka ji sa'ida a ranka, abin ₦70, ₦150, an mai da ita ₦600. Yau ina za ku kai Najeriya? Ina kuka dosa da talakawan Najeriya?
Amma ba gashi har da gwamnan ku ba ma an gano shi shi ma a wancan lokacin cewar sun yadda a bada wannan haraji.
To yaya za su yi? Asiwaju Bola Tinubu ya saka Najeriya a aljihu, ya makure ta. Idan kai kaɗai ma ka fito ka ce baka yadda ba, menene tsarin ƙasar ka ka dagula, tsarin jihar ka ka dagula? Dole ma mutanen nan, tunda Yahudawa ne na ƙarshen zamani, dole a ba su goyon baya. Amma ina kira da jagororin Najeriya, don girman Muhammadu Rasulullahi, 2027 ku ɗauko rubabban Bayarabe ko rubabban Inyamuri ku bayi takara, a yi wa Asiwaju Bola Tinubu kayan alatsi na uwan mai ƙarya. Amma kamar yadda 2023 aka haɗa Buhari da Atiku suka buga yau a junansu, don girman Allah ku ba 'yan kuɗin nan su ma su buga a junansu domin ku ceci Najeriya da
Ibrahim Falke, shugaban kamfanin Cikaɗan bayan wuya sai daɗi, na bayyana hakan ne lokacin da masana ke ƙirga kwanakin da ya rage wa gwamnatocin da suka ce ba za su zo wa da talaka sauƙin rayuwa ba. Kamar yadda masu tsinkaye irin su Comrade Isaac Gandun Albasa ya ce, in dai magana ake ta lokaci, to fa gwamnatocin nan sun mayar da hankali kan yadda za su koma kujerunsu a kakar zaɓe mai zuwa. A don haka ma ya rage ga talakan da ake mulka ya san annabi ya faku.
Yau saura shekara 2 da wata 4, wanda ya daidai da watanni 28. Wannan shine abin da ya rage wa ga dukkan masu madafun iko waɗanda aka rantsar ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2023. A cikin waɗannan watanni 28, watanni 20 na ƙarshe watanni ne na neman goyon bayan 'yan siyasa da neman ƙuri'ar talakan ƙasa. Sannan kuma watanni ne na shirye-shiryen yadda za a tinkari zaɓe na 2027 da kuma shirye-shiryen handing over na barin ofis. Watanni 8 na farko kuma watanni ne waɗanda suke ga su 'yan siyasa, watanni ne waɗanda suke na aiki ga ita kanta gwamnati, kuma watanni ne waɗanda suke na sakayyar waɗanda suka ba da gudunmawa a siyasance aka kafa gwamnati. Watanni ne kuma na ganin cewa an yi yunƙuri ko an tabbatar da duka alkawuran da aka ɗaukar wa talakawa na ganin cewa an cika shi don neman ƙuri'unsu a gaba. Sannan watanni ne waɗanda suke da matuƙar mahimmanci ga ita kanta gwamnati na ganin cewa ta karya duk wani shiri da 'yan adawa za su yi na tinkarar zaɓe da za a shiga. Sannan kuma watanni ne masu matuƙar mahimmanci da su kansu 'yan adawa da jam'iyyu na ganin cewa sun hana gwamnati gaban hantsi don ta cimma burinta, na ganin cewa duk yanda za a yi siga sun kassara ta na yanda ba za ta iya cimma burinta ba a cikin waɗannan watanni 8 da ake da su, za su yi wannan ƙoƙarin na hana ta gaban hantsi na cimma burinta. Ita kuma ita ma tana da damar ganin cewa duk yanda za ta yi sai ta yi yunƙurin raba kawunan su na yanda za a ce kansu bai haɗu ba, don ganin cewa 2027 ba su iya wani abin a zo a gani ba. Gaskiya babu wani siddabaru ko dubara da gwamnatoci za su yi a cikin wata 8 ɗin nan su iya sauke nauyin da yake kansu, duba da yanayin halin da talaka yake ciki da kuma yanayin salon da su kansu gwamnatocin suke tinkaran matsalolin da yake damun talakawa a yanzu haka. Illa dai kawai sai dai su nemi zango na biyu a wajen talaka ya ƙara zaɓar su, ko kuma talakan ya canja su ya ƙara gwada wasu, wala Allah ko zai iya fita daga cikin tsarin da ake ciki. Ka san mutum baya shan magani sai ya yadda ba shi da lafiya sannan yake iya shan magani. In ka kalli abin da gwamnatocin suke ciki da halin da talaka yake ciki, za ga tamkar za ka iya cewa an kusa yin hannun riga, ko ma ka ce an yi hannun riga da yanayin da ake ciki.
Comrade Isaac Gandun Albasa kenan, guda cikin masu fashin baki kan siyasa da al'amuran yau da kullum. Wannan lamari dai na da alaƙa da yadda ake gudanar da gwamnati, yayin da wasu ke ganin ba su gamsu da yadda abubuwa ke tafiya ba. Ko da a ƙarshen makon da ya gabata, an ji yadda ƙungiyar ƙwadago ta NLC a tarayyar Najeriya ta ce za ta gudanar da zanga-zangar lumana a ranar Talata 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin adawa da ƙarin kuɗin kiran waya da kashi 50 wanda hukumar sadarwa ta Najeriya NCC ta amince. Wata sanarwa da ƙungiyar ta hannun shugabanta Joe Ajaero ya ce sun ɗauki matakin ne a wani taron gaggawa da suka gudanar a ranar Laraba. Ƙungiyar ƙwadagon ta ce zanga-zangar za ta zama gargaɗi ga hukumomi kan yunƙurin ƙaƙabawa mutane ƙarin kuɗin kiran waya, kuma da albashi mafi ƙanƙanta bai wuce naira 70,000 ba, ga kuma ƙarin farashin mai da na abinci da na lantarki da kuma ƙaruwar hauhawar farashi. Ƙungiyar ta buƙaci rassanta na jihohi da su fara shirya mambobinsu domin shiga zanga-zangar ta ƙasa baki ɗaya, inda ya yi kira ga ƙungiyoyin fararen hula da su fito don a dama da su. Shin wannan zanga-zanga ita ce kawai maslaha ga al'ummar ƙasa? Comrade Kabiru Muhammad Inuwa shine shugaban ƙungiyar ƙwadago na Kano, ya ce ita zanga-zanga maslaha ce ga yadda gwamnati ke shirin yi wa talakawa ƙubar rayuwa.
Zanga-zanga da aka kira wani mataki ne da ike share fage gurin zama na sasanci da sasantawa, domin ba a kiran zanga-zanga a ce a yi ta yi, a yi ta yi kamar yajin aiki. Zanga-zanga ba wani abu take, tana bayar da, tana isar da saƙo ne cewar mutane ba su gamsu da abin da aka yi musu ba. Saboda haka wannan saƙo ne kawai za a bayar na kwana ɗaya, na lokaci ɗaya, 'yan awanni, cewar ɗan Najeriya da ma'aikacin Najeriya ba su gamsu da wannan ƙari da aka yi musu ba. Sannan kuma sai a tafi ga mataki na gaba wanda doka ta tanada. Za a iya samun mafita kafin ranar da za a yi. Misali, a ce mahukunta su kira cewar kar a yi wannan zanga-zanga, ku zo mu zauna a teburin sulhu mu ga me i kamata a sama wa ɗan ƙasa ragi, ko kuma mu tabbatar muku da cewar ya zama dole ne a yi wannan ƙari, saboda idan ba a yi shi ba, su ma masu waɗannan kamfaninnika ga halin da suke ciki, ga halin da suke ciki. Dukkanin wannan abu ne wanda ake yin sa bisa tsari da bin dokokin ƙasa.
Comrade Kabiru Muhammad Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago na ƙasa reshen jihar Kano. Sai dai a lokacin da wasu ke ganin gwamnatin tarayyar na yin abubuwan da ba za su fushe da su ba, ahalin Kwankwasiyya a Kano sun ce a wannan gaba sun amince da gwamnatin Kwankwasiyya, sai dai kuma akwai wasu da ke neman hana ruwa gudu, kamar yadda matashi Ahmad Shawus ke zayyanawa.
To mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari, shi yasa suke endorsing, suka ce ya kamata a yaba mai, a tafa mai sakamakon irin wannan ayyuka da yake yi. Banda ma dai an samu wasu 'yan gangan da ganganci da suka shigo, 'yan takamurfi wanda suke tafiya a ƙarƙashin wannan tafiya tamu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum. Wasu mutane wanda suke 'yan ɓata ruwa ba don su sha ba, su ne mutane guda huɗu zuwa abin da ya sama da haka suke nema su lalata wannan tafiya ta Abba Kabir Yusuf. Wannan shi yasa muke magana akan wannan gaba cewar masu haƙƙi a da musu da haƙƙinsu. Duk ba zai yiwu ba a ce kura da shan bugu gardi da kwashe kuɗi. Mutane sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su. Kaga wannan matsalar ita ta jawo wa'annan mutane aka canja shugabanci, aka naɗa Alhaji Labaran Bage a matsayin shugaba, Shamsu Kura a matsayin jagora. To shi yasa muke jiya muku kada ranar da talakawa 'yan midiya da talakawan jihar Kano za su yi tututu tsakaninku da su. Don haka muna mai tabbatar muku tun muna mu bi mu da ku, ku yi ƙoƙari ku yi azama ku mayarwa da masu haƙƙi haƙƙinsu, su ne 'yan midiya na jihar Kano.
Amma cewa aka yi kawai ku so kuke ku tozarta su a cikin al'umma, amma hasali ma wai kamar sun fi ku gaskiya.
Ina gaskiyar take? Ita gaskiya ita ce a zo a zube ta a faifai, a gayyato duk wanda ya wahala da wanda ya ƙoƙari akan tafiya. Abba Kabir Yusuf ya ce ga miliyan 30 a sharuwa, wannan shine ƙoƙarin da ya kuma muna yaba mai, muna gode masa, muna addu'a akan cewar Ubangiji Allah ya raba shi da wannan mulki lafiya.
Sai dai kuma Ahmad Shawus na kokawa kan yadda wasu ke neman hana ruwa gudu a tsarin Kwankwasiyya. Gefe guda kuwa Alaramma Tukur Ladan ne ke cewar an yi yunwa halin kowa ya bayyana kan batun da ya ce an gano masu yi wa gwamnatin Kwankwasiyya maƙarƙashiya.
Jafar Jafar irin wannan bankaɗe bankaɗe da ya ta yi, kaga ba mu san faifan dala ba sai ta hanyar sa. Kuma duk ya binciko mana duk munaji akwai mu san an wajen maganar maulidin nan, ashe ana dama an so a samu a tada abun, ashe kuma daidai da sau da shi dan zarge zarge da ake da duk su yi nisa da sa hannun Barau Jibrin. Kaga wannan matsala ce Bazo ya same ta wanda ba shi ba takara kuma.
Amma da ma baka shelanta ba a ran tunda abu ne zargi ake yi.
Ka dakata, magana zargi ai duk zarge zarge ne sun yi nisa tuni. Ai kaga shi ya taɓa ma wannan haraji, ya ɗauki sanda dubu ga mai ya zarce, wanda al'umma ne muke ake ta koke-koke. Kaga magana ma takara a jihar Kano ta Barau bata taso ba, babu. Kuma dama gashi ya samu kamar mataimaka irin su Shitu Madaki, irin su Gasunan da su Yusuf Ali Tumfafi, wanda kun amfana ba ku amfana ba, ku amfana ba.
Alaran ma za a iya cewa ai kai ba a san gaban ka ba, ba a san bayan ka ba.
A'a, Dakata.
Domin daga baya za ka iya zuwa kuma ka ce kai Sanata Barau ma kake yaba.
A'a, ni bayana dama kowa san ni dan aƙida ne na NNPP, Kwankwasiyya, adalci, mai littafi da hula da jan hula.
Ba mai kayan marmari ba kenan.
A haɓa ni mahaukaci ne zan bi wannan gajeren hanya? Yanzu ai me yasa muke teba ma shi wannan Jafar Jafar abinda duk wani abu ai kaga saboda shi ne. Dan Allah mai girma gonan da Jafar Jafar da wannan shi kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, kaga ai kwana ne yana nan zai ma dan mai mu na Dala kiran yi da su ma ka su kawo hasu alasar duk a kira su da Allah su dawo, ba mu ga amfanin su ba. Ya za ku zo ku riƙe mana butulci, mai kuma jagora butulci wanda ta da Hanyar shi kuka wallahi insha Allahu mai girma Rabi'u mu Kwankwaso to ya fi ƙarfin ku. Ku gama duk fice-ficen nan naku da su wannan tsohon sakataren gwamnati da su wannan Abbas Sani Abbas da su waye duk ku ta da kai duk umma da ta ga Aisha.
Wasu ma ai kamar zargi ake, shi ma mai gidan naku ai barin APC ko barin jam'iyyar NPP zai koma.
A'a, mai jagora wala ka yanzu in ya fita ga NNPP ya koma APC, samina wa ɗana da ni alarma ta ga za ka fita ba girma gwamna.
Alaramma Tukur Ladan kenan, sabon bakon kwashe a nan Kano. Sai dai kuma yana wannan jawabi ne a lokacin da muka karɓi bakuncin Muftahu ɗan dimurmur ɗin Kwankwasiyya ke yabawa jami'an gwamnatin Kano.
An yi ƙurunƙus a jihar Kano. Mai girma gwamna, ka sa ƙwarya akan gurbinta. Yau a jihar Kano titina ba shara. Dakta Ɗahiru mai girma ɗan mai girma, Rungu ƙarƙal, Kano ƙarƙal, Kano ba shara. Kaga tun daga lokacin, tun jamhuriyar farko, in dai kwamishinan shara ne a jihar Kano, ba a yi kamar Dakta Ɗahiru ba.
Amma ana gani kamar wannan yabo da kake masa kawai wai flashing ake cewa a turance, fara aikin ake amma ba amma shiga cikin aikin ba.
To ai baya bacci, yau shine can kasuwa, gobe shine can kasuwar. Shine al'ummar jihar Kano suka tashe ni suka ce ka tafi kafar yaɗa labarai, ka je ka sanar da Dr. Dahiru irin aikin da yake yi, muna godiya. Ka sani dan gwamnan jihar Kano. Suka ce in je in wa gwamna godiya irin abubuwa na alkhairi na gyara Kano da Dr. Dahiru yake yi.
To amma duka ayyukan da kuke, titi waye da sauransu, duk ba fenti aka ce kuna yi ba ko face face kawai?
Wannan yan adawa ne, yan adawa ne, yan tsintsiya suke yaɗa wannan zancen. Ka san kullum bin mu suke da shari. To shi isa na fito na gaya duniya fa, ni fa a tsarin siyasa da nake yi, ni fa dan faira Kwankwasiya ne fa.
Faira Kwankwasiya?
Na zama dan faira Kwankwasiya, ni dan faira ne ɓangaren Kwankwasiya, ba na ji ba na gani. Wallahi sun matallahi duk inda nake wa Bola Tinubu Ahmadu Lagos Asiwaju, wallahi ko yau Kwankwaso ya ce APC, wallahi sai na tafi. Ni makawo ne a Kwankwasiya.
Dama an ce makafi ne ku, ba ku ganin kowa dama.
Wallahi wallahi ban san kowa ba a siyasa idan ba Kwankwasa ba. Ban san jam'iyya ba, Kwankwasa shine jam'iyya ta, Kwankwasa shine fati na.
Wasu za su ce za fa a kai ka a baro ka fa wani lokacin.
Na yadda, wallahi tallahi na da in dai Kwankwasa ne ni ya baro ni. Ni Kwankwasa shine kaɗina a siyasar Najeriya, da Kwankwaso sai ubana Abba Gida Gida.
Sai dai kuma Muftahu ɗan damarmar ɗin Kwankwasiya na bayyana waɗannan kalamai, an ga yadda a wannan rana gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf a yankin ƙaramar hukumar Rogo ya yi wasu kalaman siyasa har ta kai ga ya ɗaga kube don nuna wa kuciya baka. Sai dai kuma matasa irin su Abba ɗan Hajiya daga jam'iyyar APC ya ce yana da tsokaci.
Dole ne mu yi tir, mu yi Allah wadai da irin wannan zara takobi a bainan nasu da nuna wa idon duniya, musamman a lokacin da jihar Kano take fama da barazana ta rashin tsaro na irin faɗan daba. A ga shugaba kamar gwamna yana zara takobi yana nunawa a gaban al'umma. To a matsayinka na shugaba ko jagora, ka yi wannan a gaban al'umma, yaya kuma waɗanda ake yaƙi ake fama da su na tarbiyyantar da su, na nuna musu shine cewa abubuwan da ake na faɗan daba bai kamata ba, sannan kuma kai a matsayinka na shugaba ka zo ka yi irin wannan? Wannan kuskure ne. Wannan ya nuna shine cewa 2027 Kano na buƙatar canjin shugabanci. Dole ne mu yi tir, dole ne mu yi Allah wadai, kuma mu barranta kanmu da gurɓatacciyar gwamnati irin wannan. Ya kamata shi mai girma gwamna ya je gaban Madugu a Miller Road ya zara takobi irin wannan, shi da ya rantse zai kare dukiya da haƙƙi irin na al'umma. Ba ka je a ringa saka ka abubuwa da za ka riƙa yi na rashin ya kamata, na rashin tsari da shugabanci, ka zo kana yi irin wannan ba.
Abba ɗan Hajiya Dala kenan daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. To da wannan mu ƙara dawowa rikicin siyasar Kanan da aka ce sai da mai rai ake yi. Wasu kalamai ne da tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi dangane da rikicinsa da tsarin Kwankwasiya. Inda ya ce duk masu murna dan ba a bashi takardar fara aiki ba, garin tono-tone za a tono abin da ba zai yi wa kowane ɓangare daɗi ba.
Ai an fito an ce Musa Ilyasu Kwankwaso ya saci agwagwa. Kuma wanda suke faɗan wannan kalmar, yau next year zan cika shekara 60. Magana ka saci agwagwa, ni dan ƙauye ne, wanda baya ƙauye bai san inda ake yi ba. Idan kana tunanin zaka kare Kwankwasa ne dan ka ɓata Musa Ilyasu Kwankwaso, ka wahala. Domin mu tarbiyyar mu ta ƙauye, muna yara ƙanana shekara 12, da inda muka je muna abin nan na farauta. Shi a matsayinsu na yayyenmu masu awaki suke kamawa suna cinyewa.
Kai tsohon mafarauci ne kai?
A'a, ai wannan wani abu ne na ƙuruciya a ƙauye. In ka tashi zaka je ka kama ka ci, ba dan ka je ka sayar ba. Kuma yanzu ka rasa abin da zaka ce da Musa Ilyasu Kwankwaso ɓarawo ya saci agwagwa shekara 50. Shekarar Musa nawa? Kana shekara 10 ko 12, ko zuwa kai kotu zaka je kai mashari'a, yana cikin kotun ƙananan yara. Shi ba shi ma da hankali, bai ma san me yake yi ba. Amma an faɗa min.
Kuma wannan lokacin wanda suke so su kare su burge shine Sanata Rabiu Kwankwaso. To wanmu ne, su awaki suke kama su yanka a ci, amma ba da niyyar sata ba. A'a, ai ina faɗa ma ai personal ne. Saboda haka mu abin da muke yi gogaggu ne mu, kar ta san kar idan a ƙauye kake, waye asalinka.
Honorable Musa Ilyas Kwankwaso kenan, tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Kano, wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.